Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji martanin 'yan Arewa kan ɗaurin auren 'ya'yan Sanata Barau a fadar Aminu Ado Bayero. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya sanar da ɗaurin auren 'ya'yansa guda biyu wadda za a yi a ranar 13 ga watan Disamban 2024. Ɗaurin auren za a yi shi ne a ƙaramar fadar Nasarawa da ke cikin birnin Kano, arewa maso yammacin Najeriya. Babban abin da ya fi jan hankali shine wurin da za a ɗaura aure, wato fadar Nasarawa, inda sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ke zaune tun da aka fara gina masarautar. A katin ɗaura auren da ya wallafa a shafinsa na X, mataimakin shugaban majalisar dattawa zai aurar da 'ya'yansa biyu, namiji da mace ɗaya. Jibrin Barau I Jibrin, wadda zai aure 'yar gidan margayi sarkin Kano Ado Bayero, wato Maryam Nasir Ado Bayero, sai ɗan shugaban rukunin kamfanin Azman, Injiniya Abubakar Abdul Manaf Yunus, wadda zai auri 'yar mataimakin shugaban majalisar dattawa Aisha Barau Jibrin. Wannan sanarwar na zuwa ne kwanaki kalilan bayan ɗaura auren jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Manyan kusoshin gwamnatin tarayya da gwamnatin Kano, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da sauran sun halarci ɗaurin auren Aisha Kwankwaso da Fahad Dahiru Mangal. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na daga cikin waɗanda suka halarci ɗaurin auren a fadar sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Kwankwaso ya nuna farin cikinsa da kuma godiya ga duk waɗanda suka halarci bikin a ranar Asabar ɗin. Tunda gwamnatin jihar Kano ta rusa masarautu biyar da Ganduje ya kirkiro tare da maido da Muhammad Sanusi kan karagar mulki, Aminu Ado Bayero ya koma fadar Nasarawa. Rikicin sarautar Kano ya kici ya ki cinyewa har yau. Aminu da Sanusi suna ci gaba da bayyana kansu a matsayin sarakuna. Sai dai ana zargin Sarki Aminu Ado Bayero na samun goyon baya daga jam'iyyar APC na Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda ya sa har yanzu an ƙi saduda a matakin gwamnatin Kano. Tsara auren 'ya'yan Sanata Barau Jibrin a fadar Aminu Ado Bayero ya ja hankalin mutane, musamman waɗanda ke ganin ba shine halattaccen sarkin Kano ba. Legit Hausa ta tattaro kaɗan daga cikin martanin jama'a, inda Saifullahi Sagir Bala cewa ya yi, "Allah ya bada zaman lafiya da zuriya ɗayi ba." Umar Abdullahi cewa ya yi, "Abin takaici ne ka kira Aminu Ado Bayero sarkin Kano a matsayinka na jagora a majalisar ƙasa, kuna ɓata sunan Kano." Dr. Samila Abubakar Abdullahi ta yi ƙarin haske da cewa, "Don Allah kada mu masa gurguwar fahimta, kati cewa yayi a gidan sarki na Nasarawa, ba sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ba," da dai sauransu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.